Na ji daɗin wannan tambaya da ka mini akan Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasar shawara akan tsaro. To, a halin gaskiya, idan za mu gaya ma kanmu gaskiya, musamman mu 'yan arewa, ba mu da wata matsala da ta wuce matsalar tsaro a arewacin Najeriya. Wannan abu ko abu ne wanda ya fara tun daga shekara 15 da suka wuce har zuwa yanzu. Babu bala'i da masifu daban-daban da mutanen arewa ba su gani ba. An kashe mutane, an sace mutane. Ba a bar mutanen birni ba, ba a bar mutanen ƙauye ba. Duk mun sani, kuma idan za mu iya tunawa, a shekaru 8, 9, 10 da suka wuce, sace-sacen yara a makarantu da kashe manoma da sace mutane a cikin motoci da ma mata fyaɗe da ƙona garuruwa ya addabi ɓangaren ƙasarmu a fiye da shekara 10. Mun ga abin da ya faru a Borno, mun ga abin da ya faru a Yobe, mun ga abin da ya faru a Adamawa, mun ga abin da ya faru a Gombe, a arewa maso gabacin ƙasar nan. Yau a arewa maso yammacin ƙasar nan, kowa zai iya ganin inda 'yan ta'adda suka kashe mutane a Katsina, suna kashe mutane a ɓangaren Niger da Kaduna da Zamfara, inda ya zama musu kaman gida, da ɓangaren Kebbi. Kada mu manta inda aka dinga sace 'yan makarantu a can arewa maso gabaci, an yi Chibok, an yi Dapchi. A nan arewa maso yammaci an yi a GSS Kankara, an yi a GSS Jangebe a Zamfara. A Kaduna kawai an yi a jami'an Greenfield, an yi a makarantar Bethel, a makarantar koya ma jama'a sana'an noma an yi a Kaduna. Mun ga inda aka kwashi 'yan makarantar tsangaya a Tegina a jihar Niger. Mun ga inda aka kwashi 'yan makarantar mata a Yawuri a Kebbi, wanda suka kusan shekara 2 suna tsare. Mun ga inda aka dinga ɗiban mutane ana kashe su. Mun ga inda aka dinga yanka manoma, ana yanka mutanen da aka ɗiba. Hanyar Kaduna da Abuja a shekaru 5, 6 da suka wuce, mun ga inda yake a kullum akan ɗibi mutane, akan kashe mutane a wannan hanya. Kar ma kai magana hanyar Birnin Gwari, kar kai maganan hanyar cikin jihar Niger. Mun yi ɗan arewa da ya shugaban ƙasa a ƙasar nan. Banda azurta manyan sojoji da aka yi da biliyoyin kuɗi, me muka samu? An zubar da jinin 'yan arewa, arewa da take da ta fi ko'ina zaman lafiya a ƙasar nan. Amma ta zama a wannan lokaci filin yaƙi, filin daga, filin ta'addanci. Kada mu mance inda bamamai suka dinga tashi a wannan ƙasa, wannan ɓangaren ƙasarmu. To, ɗan arewa ya yi mulki, an kuma sa 'yan arewa shugabancin tsaro a wannan lokaci, sun gaza a shekara 8. Kar kai maganan tiriliyoyin kuɗi da aka dinga kashewa wanda bai haifar da komi ba. A yau da wannan shugaban ƙasa tun ya hau kan mulki, ya ɗauko ɗanmu, ɗan uwanmu, ɗan yankin ƙasarmu, ya ba shi shugabancin tsaron Najeriya, Nuhu Ribadu. Dan Allah dan Annabi, menene ya kamata mu yi a wannan lokaci banda a ba shi goyon baya, a taimaka masa da addu'a da duk abin da za a iya yi da shi da sauran sojoji, saboda a kawo ƙarshen matsalar nan wanda ke namu ya gaza? An fara samun ci gaba. Ba wai za a iya cewa wai an gama ta'addanci ba, har yanzu yana faruwa a gashi a Katsina ana sace mutane a ɓangaren wani ɓangaren jihar Kaduna da Niger, Zamfara, har yanzu 'yan ta'addan nan suna nan. Amma an samu ci gaba a wannan lokaci a cikin shekara 1.5 nan suka wuce. Hanyar Kaduna zuwa Abuja, a da kullum ake sace mutane, yau rabon da ka ji an sace mutane. Ka duba attack da aka ma hanyar jirgi a Kaduna a wannan lokaci shekarun baya. Hanyar Birnin Gwari bai biyuwa a da, yanzu an riga an buɗe shi.
Har manoma suna iya zuwa su yi noma. A da har haraji 'yan ta'adda suka sa musu. Mafi yawancin manyan 'yan ta'addan nan an kama su, waɗansu an gama da su. Namu ɗan ɓangaren ƙasarmu yana shugabancin wannan abu kuma yana nashi ƙoƙari. Akwai lokaci da aka ce har zuwa yi ma kayin ji inda 'yan ta'adda suke tun ya je kwana. Shin don Allah menene ya kamata mu kawo shi ƙasa mu ruguza shi sai an ɗauko wanda ba ɗan ɓangaren ƙasan ba a sa shi sannan mu koma muna kuka, ko mu goya mishi baya? Saboda haka ina kira ga jama'a, duk wannan jawo shi ƙasa da jefe-jefe da ake mashi da zage-zage da neman a rusa shi, ba kowa wa'innan suke ba, suna ma kansu saboda siyasa. Suna ma kansu saboda siyasa ne, suna ganin cewa a'a, ai bai kamata yi wannan abu ba, ya kamata a jawo shi ƙasa, ya kamata a lalata shi da duk abin da yake yi. Kada mu saurari irin waɗannan mutane, kada mu ba su lokaci, kada mu ga cewa wani duk abubuwan da suke faɗi gaskiya ba wani alheri a cikinsu. Wannan ɗan taliki da yake kan wannan kujera, da shi da irin su Christopher Musa da yake defense da sauran mutanen da suke ɓangaren tsaro daidai gwargwado, mu san inda za mu goya musu baya a cikin wannan lokaci har kamun lokacin da za a ce mulki ya dawo arewacin Najeriya. Amma bai kamata ya ce ga abin da ke addaban mu, ga namu an ɗauka an bamu su yi mana maganin tsaro a ɓangaren ƙasarmu, sannan ya kasance su muke nema kuma mu kawo ƙasa. Su wane? Ministan tsaro tsohon gwamnan Jigawa ɗan arewa ne. Mataimakin ministan tsaro tsohon gwamnan Zamfara ɗan arewa ne. Shugaban shi Ribadu mai ba shugaban ƙasa shawara ɗan arewa ne. Shugaban sojojin Najeriya gaba ɗaya, Chief of Defense Staff Christopher Musa, ɗan arewa ne. Shin wai ya kamata a ce wa'annan mutane mun goyi bayan su ne, ko kuwa mu rusa su saboda dalili na siyasa da bai amfani da kuma ƙage da ƙazafi da waɗansu suke yi saboda ba su samu dama ba? Mafi yawanci wanda suke faɗi da an sa su a cikin wanda wallahi arewa da ba za su zauna lafiya ba. Dan abin da za su ma 'yan arewa da zage-zage ba kaɗan ba ne. Duk wanda ka ga ya fito yana magana, ka dubi bayan shi gani me yake yi a da yayi da jama'a. Saboda haka Nuhu Ribadu alheri ne a gare mu. Wa'annan shugabannin da aka sa na soja alheri ne a gare mu. Wa'anda aka sa a da lokacin muna ɗan arewa na mulki ba su yi mana komi ba. An zubar da jini, an kashe mutane, an yi ma mata fyaɗe, an ƙona garuruwa. Shin dan Allah, shin mu goyi bayan wa'annan ko mu kawo su ƙasa don a ƙara ɗauko wani wanda ba ɗan ɓangaren ƙaran ba a sa? Wannan shine tambaya da zan ma masu karanta irin jaridu irin naku.